Bismillahir Rahmanir Rahim. Na tsane shi kashi na 33. Kuka da ta sha a daren jiya ya sa ta makara sallah asubahi, sai wuraren ƙarfe 7 ta yi sallah. Addu'o'i ta Allah mallaka mata Faruk. Kada ya so ta fiye da yadda take son sa. Don ita tana ganin yanzu ta fi shi son sa. Ita karan kanta tana mamaki irin son da take yi masa. Ta kuma yanke shawara idan ta koma za ta sanar da shi abin da ke tsakaninta da Musfi. In ya so ya bata shawara yadda za su rabu da Musfi ɗin a sauƙaƙe ba tare da wata hayaniya ba. Idan dai har da gaske yana son nata yana kuma begenta da wannan shawarar ta na'am har ta samu bacci ya ɗauke ta. Tambayar ka fa nake, Sadauki. Me kace mata? Ta faɗa a zafafe kamar ba zai magana ba ya daure ya motsa bakinsa ya ce, me zan faɗa mata ko Ammi? Bayan ki tambaye ta ni me ta ce min. Ta faɗa fuskar nan tashi babu walwala ko ɗan. Ya ji zafin da ta ɗauka akan shi ta yi zafin da ta ɗauka akan shi ta yi kamin ta ce, me ta ce maka da ya saka ka fita like you drink and you come back home after 12? Ta faɗa tana kafe shi da idanunta da ya kawo da ya kwaso, sai dai suna da bambanci. She call me bad boy. Ammi ta kira ɗan iska. Ya ƙara shi magana yana jin ɗacin kalmar. Har yanzu idan ya tuna da sunan da ta kira shi kamar ya ƙwalla ihu ko zai rage raɗaɗin abin da yake ji. Shi karan kansa yana mamakin me yasa yake jin zafin sunan. It's not the first time that he hear the name ba, amma bai san abin da yasa wannan ba ya tsaya masa a rai ba. Me abin haushi because she call you that? I think she told you the truth ba. Ammi, keep quiet, ta faɗa da kakkausan murya. Na ce ko ba gaskiya ta faɗa ba ne ba? Kai tsaye shi ma ya ce, Ammi, na iskancin ne da ɗaya daga cikin yaranta ne da za ta ringa kira na da shi. I cannot tolerate that. Ya faɗa duk da zafi da zugi da zuciyarsa ke masa na ƙara linkuwa. Muhammad Muzaffar, ta faɗa da wani irin murya mai sauti wanda sai da Musfi ya ji shock ya kama shi jin complete sunansa a bakin Ammi. Ta sa wanda bai taɓa jin ta kira shi da shi ba sai ya dago da idanun sa ya sauke akan ta, ga mamakin sa hawaye ya gani kwance a saman fuskar ta wanda sai da ya ji ƙirjin sa ya buga. Dama abin naka ya kai haka? Kalamanka yana nuna mun ko da Hasina zaka Ammi ta Ammi dakata min, ta faɗa tana ɗaga masa hannu. Use the door, ta faɗa tana masa nuni da ƙofar bedroom. Matsowa yayi da riƙo ƙafafunta. Da sauri ta janye ƙafafunta gefe. Na ce ka fita Muzaffar kafin ne maka abin da ba zai mana kyawu ba gabaki ɗayan mu, ta faɗa a tsawace. Dole sai miƙe ya fita har yana ƙaura yana karo da Mufi da ke ƙoƙarin shigowa cikin bedroom ɗin. Kallo ɗaya mata ya ɗauke kansa ya fice wasa. Taɓe baki ta yadda ta gan shi a hargitse sai ta ɗauka shi drunk. Motsin shigowar da ta ji ne ya sa ta saurin share hawaye ta, murmushin ƙarfin hali ta sakar wa Mufi tana kallon wayan cewa. Maimakon ta mayar mata da martani sai ta furta Ammi a matuƙar rikici haɗe da takowa har inda Ammi take ta riƙo hannun Ammi. Ammi, kuka kika yi? Me ya faru da ke? Waya ta baki? Mufi ta yawa Ammi tambayar a jere. Dariyar ƙarfin hali Ammi ta saki ta shafa fuskar Mufi haɗe da faɗin, har yanzu da sauran yarinta ta girma. In ba da yarinta yarinya ta ba, me zai saka Ammi ta yi kuka bayan a koda yaushe tana cikin farin ciki? Amma Ammi, shh, Ammi ta aza hannunta saman lips ɗinta ba tare ta bata damar yin magana ba. Kin ci abinci? Girgiza kai ta alamar a'a. Oya oya, tashi ki je ki break. Bata so ta mata musu ba, amma jikinta na bata wani abu dangane da Ammi. Har ta kai ƙofa Ammi ta kira ta da Mufida. Jiwa ta ba tare ta amsa sunan ba. Idan kin ƙara ya make sure kin fara haɗa kayan tafiyar safe za ku ko kada ba kawai kaɗa kai kawai ta iya yi ta fita abinta. A jiya zuciyar sake tana mata ta yi yadda ta so ta ne hawayen nata, amma sai ta bari suka zuba. Gaba ɗaya ne ranar kasa gane kan Ammi suka duk da tana ƙoƙarin wurin nuna musu ba abin da ke damunta. Yanayi ne kawai na rayuwa. Gaba ɗaya har gitse kansa, sumar kansa ta yi buzu, duk ya tuna hawaye da ya gani a saman fuskar Ammi yakan kira sunan Allah da ƙara tuhumar tare da ƙara tumurmura sumar kansa. Ya rasa wani irin hali yake ciki, ya rasa me yake ji a zuciyarsa. Daidai wannan lokacin wace irin rayuwa yake ji wanda har Ammi da kanta suka ɗauke shi ɗan iska? Me aibu ga rayuwarsa? Menene da har ake kiran shi da wannan suna? Ba shi da amsa. Wannan sunan dole ya shiga ƙara hargitsa masa lissafinsa. A wannan lokaci duk wani mahaluki na ba ma idanunsa haƙi banda ita. A zaune take saman kafet tana fuskantar alƙibla, hannunta a sama tana kai kukanta ga Rabbi. Mafi yawancin addu'a ta duk akan yaronta ne, Allah ya shirya mata shi, duk da tana ganin sauye-sauye a dangane da shi din. Gaba ɗaya zufa ta wanke masa fuska, jikinsa yana cira ya dunkule wuri ɗaya. Pillow manne a ƙirjinsa. Wata irin zabura ya buɗe idanunsa tar cikin ɗakin, ba kalmar da ke fita a bakinsa sai inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, yana share zufar da ta wanke masa fuska. Mamaki tunanin da yake yi ba abin da yake cikin sa sai zallar tsoro. Kasa koma ya bacci wanda ya ko ba mistake ya kulle su sai ya ji kamar su ya ruga da gudu. Sako da kafafunsa yayi aza hannunsa a saman forehead ɗinsa wadda akalla ya ɗauki kusan 10 minutes a haka kamin ya miƙe shige toilet ya ɗauro alwala ya zo ya fara gudanar da nafila.
Wannan kenan. Wannan tafiya tana da bambanci sosai da ta farko a wurin Mufi. Idan ka ga yadda take shirin kan tafiyar, zaka rantse da Allah babu wani abu a zuciyarta, inda ko ba komai ke zuciyarta ba sai son ganin Faruk, tana so su haɗu. Ta faɗa masa komai idan zai iya zama da ita har lokacin da za ta fito daga gidan Musfi. In ya so sai su yi aure. Wannan abin ya sa Mufida bata nuna komai a zuciyarta ba. Inda ƙasan zuciyarta take jin zafin bin Musfi, wato duniya karo na biyu kenan. Ko me zai fara tsakanin su? Ko da irin zama za su yi da shi? A dai yanzu ita ta san ba za ta ɗauki duk wani abu da Muzaffar zai mata ba. Ba za ta tolerating duk ɗaukar wani abu da ya dangance shi ba. Ba ta son shi, ba ta ƙaunarsa, don haka ba za ta ɗauki wani abu dangane da shi ba. A yanzu tana jin zuciyarta ta ƙyanƙyashe, za ta iya yin komai akan son Faruk, ko da ko za ta rasa danginta ne, except one person. Mutum ɗaya zai bar rayuwarta ta haƙura da Faruk, za ta iya yin komai akan ta, ba kowa bace ba face Ammi. Ammi ita ce jigon rayuwarta, haka yasa za ta iya yin komai don ita, za ta iya sadaukar da farin cikin ta gare ta. Kada ka ce komai, bana son jin kalamin yaudara ka gare ni. Ka tafi Muzaffar, ka yi son kanka, ka yi abin da ka ga ya fi maka a rayuwa. Amma ta faɗa tana yi masa nuni da ƙofa. Ami, don Allah ki Muzaffar, ban min ɗaki na don har ba kai ka gina min shi ba. Fita, fita kafin ne maka abin da ba zai mana kyawu ba wallahi. Amma ta faɗa karo na biyu. Zuciyarsa cike da tashi hankali ya fita. Muzaffar, ka tashi, bana son ganin ka, ka fita. Ta faɗa tana ja baya. Gaskiya Ammi sa ba ta son ganin sa. Me yayi mata? A ganin shi ake wa laifi ba ita ba. Miƙewa ya fita yana waiwayen ta, yana iya can ko lokacin da take faɗin, "Ka kula min da yarinya, kada ka wulaƙanta min ya. Idan ba idan na lamunce komai banda wulaƙanta min ita." Bai tsaya jin kalaminta ba. Idan ya ƙara saƙon ɗaya gun zuciyarsa za ta iya tarwatsewa ne. Wannan kenan. Bata ji wani abu ya soke ta ba a lokacin da ta je yi ma Ammi ban kwana, lokacin da Ammi ta miƙo mata wata leda mai shegen kyawu. Da ta so daure ya sai ta saki kuka ta faɗa jikin Ammi. Da ƙyar ta iya daure abin da take ji, ta shiga lallashi da ban baki. Ga fitar yarinyar ta ta samu ta shawo kanta, har yanzu wannan kalmar bata fita daga bakin Ammi ba. Wanda a duk sanda ta furta take jin wani abu ya takure mata zuciyarta. Muryar ta karaunana, amma duk da haka take ƙoƙarin danne duk wani abu da take ji don ganin ba a cuci yarinyar mutane ba. Ki ƙara haƙuri, kada ki manta, idan har kika ji ba za ki iya zama da shi ba, just give me a call. Auren ku ba zai ƙara koda saƙon ɗaya ba ne ba. Ta faɗa tana jin ɗacin kalamin a bakinta. Wani tausashen murmushi ya subuce ma Mafi lokacin da ta ji daɗin kalamin Ammi. Tana ganin yadda abin zai zo musu da sauƙi ta hanyar Ammi. Bata magana ba, amma ta rolling kanta alamar gamsuwa. Yau waɗiya albarka, Allah ya miki albarka. Amin, ta faɗa tana waving ɗin Ammi har ta fita daga side ɗin. Kalle yadda ya shiga mota yayi wadda zai maka nuna da ɓacin ransa da yake ciki. Allah ka shirya min kai Muzaffar, ta faɗa tana jan iska a bakinta. Faɗuwar gaban ta riske ta a lokacin da ta zura kafarta a cikin motar. Juyowa ta ta kalle su, Mami Jamila da sauran yaran gidan wanda ke musu waving. Nan take ta ji zuciyarta ta karaya, kukan da take dannewa karo na biyu ya subuce mata. Da sauri ta shiga mota tana jan murfin motar da ƙarfi, wadda duk akan idon Ammi aka yi, wadda ke leƙen su ta windon falonta. Kowannen suna buƙatar lallashi, musamman Muzaffar da yake jin kukan zuci wanda ya fi na fili ciwo. Idan har ya tuna Ammi ta ce ba ta son shi, yakan ji kamar ya kurma ihu ko zai rage jin raɗaɗin sautin Ammi da ke masa yawo a cikin kunnensa, yana jin su kamar almara. Tun tana kukan slow slow har ta bari yana fitowa da sauri da sautin sa waje. Haka kukan nata yana ƙara ɗawainiya da shi har ya koma mutum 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 mutumi. Tsayuwar motar ta mayar da shi hankalinsa, bai ce mata ta fito ba sai buɗe murfin motar da ya fito yana saita kansa. Ta san ba magana zai yi ba tunda har ya fita, aka yasa ta fito ta bayansa. Ganin idanun mutane na yawo a kansu duk inda suka ratsa, haka yasa ta tsaya don ganin me ake kallo a jikinsu. Kallon jikinsa ta yi, sanye yake cikin Eagle Big and Tall non-ear dress shirt haɗe da three-quarter trouser. Sumar kanshi an yi mata style ɗin flat top. Lafiya lau jikinsa yake, ba abin da yake da mistake. Duk da ko halin da yake ciki bai hana shi gayensa ba. Kallonta ya tun daga samanta har ƙasanta, sai take cikin atamfa super exclusive, ɗinkin riga da skirt ne, kayan su yi mata cif cif a jikinta. Ba su yi mata yawa ba, ba su yi tighten ɗinta ba, sai dai ba ƙaramin kyawu ɗinkin ya mata ba ga jikinta ba. Duk da ɗinkin daidai yake, ba wani mai nuna tsiraici ba ne ba. Ɗaurin ture ka ga tsiya ne akan ta wanda ya mama gashin kanta, wanda aka yi wa braid style damar fitowa. Kana iya hango jelar gashin ta a gadon bayanta. Duk da daidaitaccen gidan da ta aza, sai dai veil ɗin silk ne. Fuskar ta babu makeup sai baƙin eye kajal da ke wani ƙyalli cikin golden brown eyes ɗinta masu fitar da sheƙi. Wani abu ya ji ya tsarga masa mai kama da kishi. No, ba kishi ba ne ba. Ƙanwarsa sai dole ne ya kula da mutuncinta. Turare mai ƙamshi da ya ji ne ya sa shi jan wani hucin numfashi lokacin da ta tsaya wurinsa tana wani yatsa na fuska, tana wani peeling off. Bai san lokacin da ya damƙo hannunta ba ya sanya cikin nashi ba. Ya ɗan matso kamar zai shige jikinta, ganin kallon da take masa ya sa shi janyo ta gabaki ɗaya jikinsa.
Dama haka kike so ko shi yasa kika saka waɗannan kayan ai? Ai gashi na an yi, sai ki ji daɗi sosai. Sai dai kwata-kwata ba zan lamunce wannan shigar ba, Musfi ya raɗa wa Mufi cikin dodon kunnen ta, wanda zaka rantse da Allah kisan ɗin kunnen ta yake ko kalaman soyayya suke. Wannan kenan. Wannan karan daga ita har shi VIP suka zauna a kujera ɗaya, wanda wannan zama nasu na haifar ma Musfi wani yanayi notukan kansa na kwancewa ɗaya bayan ɗaya hankali. Duk wata nutsuwa tashi da na ƙoƙarin suɓuce masa sosai yake jin ɗumin ɗumi da hucin numfashinta na ratsa kowace kusurwa ta jikinsa. Duk da tarin damuwar da yake ciki bata hana shiga wannan yanayi ba. Sake take matuƙa da shi sosai, kalamin da ta kalamanta na ɗazun suka ɓata mai rai, wai ita ke talla tsiraicinta. Ko an faɗa mata ita ma yar iska ce irin shi, ko da yake duk da ɗan iska duba yake ma ɗan uwansa sama, shi ma ɗan iska ne. Sai wani shan ƙamshi yake har bacci ya fara fuskarta. Wani daɗi ya ji ya kama shi lokacin da ya ga bacci mai nauyi ya ɗauke ta. Ɗaukar ta ya kacokan ya ta a saman lap ɗinsa, ya wani dunƙule ta jikinsa kamar zai tsaga jikinsa ne ya saka ta. Wani mini haɗe da wani yanayi mara misaltuwa ya ji na ratsa kowace kusurwa ta cikinsa. Lips ɗinta wa'inda ke shar da su sai ƙyalli suke kamar an saka musu lip gloss. Sumbatar lips ɗin ya haɗe da sakin murmushi, he doesn't know the time yayi haka ɗin. Wannan kenan. 29 ga watan 1 shekara ta 2002. Tukuikuye take a jikinsa banda tsofan cikin da ke kwance a jikinta, amma bai hana shi rungume ta a jikinsa ba kamar zai mayar da ita cikinsa ba. Domin jikinta na ƙara saka shi cikin sauƙin santa da ƙaunarta, sai dai kalamin na matar nasa na kare masa da zuciya a duk lokacin da ta yi shi. Mene na kuka Fatima? Ki bari mana, ba na so ki kayar min da zuciya, don Allah ki bari. Ina so na bari amma ba zan iya ba. Idan na tuna abu ɗaya mijina, ta faɗa tana ƙara shigewa jikinsa. Ina ƙaunar ka mijina, ta ƙara faɗa tana jin wani irin iska da ƙyar, da alama akwai wani abu da ke cin zuciyarta. Ina son ki Fatima, ke karan kanki kin san ba abin da nake so a duniyar nan kamar ki, abin da ke cikin ki da kuma ƙanwata Aisha. To a nan za mu tsaya, sai ku biyo mu a cikin shiri na gaba. Bismillahir Rahmanir.